Kowace al'umma tana alfahari da samun 'ya'ya na gari da za a yi bugun gaba da su. Kyakkyawar tarbiyya ita ce sinadarin kafa shugabanni na gari masu gaskiya da amana da kuma haƙuri wajen tafiyar da shugabancin da aka ɗora musu. Haka kuma a sami cikakken jagoranci cikin adalci da kwanciyar hankali. A Laraba ɗin nan ne Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, ya ziyarci sansani inda ake horar da Community Protection Guard CPG, wato askarawan Zamfara, waɗanda za su taimaka wa jami'an tsaro domin yaƙi da ɓarayin daji. Haka kuma ya bayar da gudunmuwa mai tsoka ga 'yan yankinsa da yake wakilta. Shi yasa al'ummar Ƙauran Namoda ta Arewa suke yi ma Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu da laƙabi da nagari na kowa. Ga dai yadda ziyarar ta kasance.
Rana wadda take da ɗimbin tarihi a wurina, a wurinku, na kasancewa ku 'yan uwana, masoyana, wa'anda aka yi gwagwarmaya ta ganin cewa Allah ya kawo mana wannan gwamnati mai albarka domin ta jaye muna ta dalilin ta Allah ya ɗauke mana wannan lamari da muka faruwa da shi a yankunan mu, wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kuka canci kawunan ku a cikin wannan wuri domin taimakon rayuwa da kare dukiyoyin al'umma, 'yan uwanku da masoyanku baki ɗaya. A ba ku ɗaya ba ne ba a yankuna, amma kasancewa rabo, don shi abun rabo ne, sai mai rabo Allah ka taimako shi, Allah ya tsarkake zukatanku, aka zaɓo ku, aka ga cewa ya kamata ku zo, kuma kuka amince ku sadaukar da rayuwarku da lokacinku ganin cewa kun shiga wannan aiki domin a taho a taimaki addini da al'umma, domin wanga aiki naku ba ƙaramin alheri ba ne. Sallah ma kuna ganin yanzu ba a ta cikin kwanciyar hankali. Duk ibadodin da aka yi duka ana yi ne kawai ba cikin kwanciyar hankali ba. Kuma al'umma na can sun gana wai yau a ce kun yi. Ku diba duk irin yadda ake ɗauke da jami'an tsaro kala kala, amma ku dai aka magana. Ku dai aka faɗi, yaushe za ku tahowa, yaushe za ku tahowa. Ko wajen ɗaɗo sai ce saura kwana kaza, Allah ka yi kan mana da wa'annan. Wannan ba ƙaramar babban lamba ba ce kun ka samu ga al'umma ga yankunan. Domin duk wanda aka wa kyakkyawan irin wannan zato na ganin cewa ya kamata a ce ku aka jira ku hito ku zo don me, don a shiga wa'annan wurare, da masu maku saukar Ƙur'ani, da masu maku addu'o'i, iyaye da 'yan uwa da masoya, kowa na cin na iya ƙoƙari ne saboda ku aka kallon afitilar samun zaman lahiyar jihar Zamfara. Musamman yankin mu ni nan a maza yankin mu local government Kaura. Domin kowane tsuntsu an ce kukan gidansu yake. Sannan in muka kare da Kaura mu tsumbulo jiha mu ce gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka riƙa maku. Oke na ba sa. Eh to na ba sa. A ina so ya kasance cewa Ƙauran Namoda cikin yadda Ubangiji da albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu ga cewa Allah ya yi mana wannan damuwa. Muna cikin damuwa da daɗi da abubuwa kala-kala, kuma duk abin da ke faruwa kuna sane. Idan kuka dibi musamman yanki na na Ƙauran Namoda ta Arewa a cikin mazaɓar Galadima ɗan Galadima, kuma na san akwai mutanen garin nan Magizawa. Tabbas. A duka bai wuce sati ɗaya ba Allah ya kawo mana wani imtihani a wannan yanki na ɗaukan mutum 40 da kashe 'yan uwanmu, sai mutum shidda da hasarorin dukiya. Kuma aka tsallake daga nan aka ta yi Dayau, kuma na san akwai mazaɓar Kumburkinan da Madara da Daba, duk wannan yanki ne wanda shekaran jiya duk ina can wajen wannan jajen na dibo al'ummar mu, mu ga cewa irin abun da aka muna mu je mu gani don mu zo mu sanar da gwamnati halin da yankin nan yake ciki. Bayan wannan kuma muka dawo, suka zo kuma suka ƙara shigowa 'Yan Kaba. 'Yan Kaba mazaɓa ce a cikin yanki na ita ma, wanda kun samu labari sun shiga sun kashe kusan mutum takwas, sun tafi da mutane da dama. Kun ga wannan lamari ba ƙaramin bala'i ba ne, amma al'umma na can suna ta shi da koke, an matsu an ganawa kamar yadda kuma nan kun gana ku ba gidan ka, haka su ma suna can sun gana ya za a yi kun gana aka yi da kun hito kun gama aiki.
Allah shi yarda.
Alhamdulillah, mallamai da al'umma da kowa na can na ta muku addu'a. Addu'o'in nan da aka muku Allah ka sa su yi tasiri a cikin kuma ƙara farin ciki na da jin daɗi da na yi Na iske kuma ana damƙa muku rantsuwa, wato rantsuwa wadda take ɗauke da tashin hankali da ban al'ajabi, wanda duk wanda bai san abin da aka ce ma Ƙur'ani ba, to idan ya karkacewa bala'i. Wagga hanya ce wadda ta zo a sauƙaƙe, hanya ce mai sauƙi. Kun ga wurin haɗin kalaman da kaka haɗi da yadda kaka gabatar da su, sauƙi gare su, cikin minti guda ka ƙare, amma wallahi bala'i. Ɗaukar su a ɗaki a gida, aje su gare ka, na rantse da Allah duka aje sai Ƙur'ani ya ci ka. Kun ga Ƙur'ani nawa ne? Wa an ka ba shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi an ka aiko da shi don ya zo ya faɗakar da al'umma manzon al'ummarsa hukunce-hukunce da tsare-tsaren da Ubangiji ya sako a ciki. Duk abin da kuka san ta halitta da wani abu an kawar da a duniya, wallahi tana cikin Ƙur'ani. Duk abin da kun ka ba a faɗi ba, to bai cikin Ƙur'ani. Amma da wanda za a yi da wanda ba a yi ba da wanda aka yi, gaba ɗaya Allah ya gama shi, ya yi shi cikin Ƙur'ani. Saboda haka Ubangiji, yadda na gani ma idanuna ana ba wasu rantsuwan nan, to ku sani wa ba Bible ba ne. Bible yana da ɗan rangwame. Kuma ku sani wata rantsuwa wasu ana zage wasu takardu, wasu ma da kuka gani ana ba wanga complete ne. Eh, ba inda za a cewa an zage wata takarda don kada ka samu matsala. Eh, to Ubangiji Allah ka sa wannan rantsuwa da aka ba ku ku yi amfani da ita. Allah ka sa ta zama gadi tsare ku a rayuwa har ranar kiyama.